Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Sojojin ƙasar Amerika sun gama tsara yadda za su kawo hari ƙasar Najeriya. Babbar magana, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Amerika da kuma ƙasar Najeriya. Dangane da wani abin da yake shirin faruwa a halin yanzu a kan batun harin da Amerika ta bayyana za ta kawo Najeriya, wanda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Najeriya ba sa ganin cewa wannan al'amari zai yiwu. Hakan ne ya sa mutane da yawa suka mai da abin wasa, domin a yanzu haka rabi daga cikin 'yan ƙasar Najeriya suna tunanin cewa wannan lamari lamarin wasa ne, ba lamarin gaske ba ne ba. Hakan ne ya sa mutane da yawa ba su mai da hankali a kan batun ba. Ku biyo mu har ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda wannan labari yake a halin yanzu, inda aka bayyana cewa sojojin ƙasar Amerikan sun gama tsara yadda za su kawo hari ƙasar Najeriya ɗin. Sai ku biyo mu har ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda labaran suke a yanzu haka. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Halin da ake ciki yanzu haka dangane da batun harin da za a kawo ƙasar Najeriya, wanda a yanzu haka mutane da yawa suke ganin cewa wannan lamari lamari ne ba na wasa ba. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa wannan lamari lamarin wasa ne, ba lamarin gaske ba. Hakan ne ya sa mutane da yawa a yanzu haka suka mai da abin wasa, wasu kuma suka mai da abin gaske. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu wasu daga cikin 'yan Najeriya sun bayyana cewa su babu abin da yake tsorata su dangane da wannan barazanar da shugaban ƙasar Amurka yake yi dangane da kawo hari ƙasar Najeriya ɗin. Sai dai wasu da yawa suna ganin cewa tabbas idan ba a bi a hankali ba, to a kwana a tashi, wata rana za a wayi gari shugaban ƙasar Amerika ya kawo hari ba tare da sanin mutane ba. Inda yanzu haka ya bayyana wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da abubuwan da yake faruwa a Najeriya na kashe Kiristoci da ake yi, wanda an bayyana cewa sanadiyar kashe Kiristocin da ake a Najeriya ya sa ya bayyana cewa zai kawo hari ƙasar Najeriya ɗin. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotannin. Ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu dangane da wannan batu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.
Na Amurka kan barazanar hari akan Najeriya. Gwamnatin Rasha ta yi gargaɗi mai zafi ga Amurka da ta daina tunanin kai harin soja akan Najeriya. Tana mai cewa duk wani yunkuri ko kuskure irin haka zai iya janyo martani mai tsanani daga gare ta, har ma da amfani daga makaman ƙare dangi. Rasha ta bayyana cewa Najeriya ƙasa ce mai cin gashin kanta, kuma Amurka ba ta da ikon tsoma baki cikin harkokin cikin gida, musamman kan batun tsaro, addini ko siyasar ƙasar. Ta kuma jaddada cewa Najeriya tana da ikon magance matsalolinta ba tare da matsin lamba daga kowace ƙasa ba. Lamarin da ya sa Rasha ke cewa Amurka ta kiyaye ta ta bar batun cikin gida na Najeriya.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka riga kuka ji dangance da abin da ƙasar Rasha take gaya ma gwamnatin Amurka. To alhamdulillah. Wato zan yi magana akan abu guda biyu ne. Na farko zan yi magana akan gwamnatin Najeriya, abin da ya kamata ta yi akan yanayin yadda masana siyasar duniya suka ba da shawara da kuma masana tattalin arziki. A gefe ɗayan kuma zan yi magana akan abin da ya shafi jami'an tsaro na ƙasar nan namu Najeriya. Na farko, Ya ke gwamnatin Najeriya, a sake duba yanayin yadda ake tafiya a ƙasar nan. Yana da kyau yanayin yadda kuke tafiyar jami'an tsaro namu suke tafiyar da ƙasar nan a fuska ta tsaro. Yana da kyau a sa ido sosai ya zanto an canza wannan abin. Na biyu, hulɗar da kike yi a ƙasashen waje, musamman hulɗa da Amurka, to wannan hulɗar ta zanto ba ta da amfani. Domin duk sa'idin da kake hulɗa da wanda ya fi ka ƙarfi, to kana sa ran ya taimake ka ne. Yanzu ƙasar da kake hulɗa da ita, kuke ainihin musanya na kasuwanci, wannan ƙasar ta iya tashi saboda sakamakon wani ɗan ƙasa sun tashi sun je sun kai miki labarai na ƙorafi. Ƙasar nan fa akwai shugaban ƙasa, sannan akwai 'yan majalisu na tarayya, sannan akwai gwamnoni, sannan akwai 'yan majalisu na jiha, kuma akwai na ƙasa kamar irin su ciyaman da makamantansu. Ƙasa mai sarakuna, mai malama, mai addinai. Yana da kyau wannan al'amari ya zanto kin nemi gwamnatin Najeriya domin ki ji sahihin labari. Tana iya turo al'ummominta su yi bincike domin su gane menene gaskiyar labari. Ya so ta iya jama Najeriya kunne. Amma daga jin wasu sun zo sun kawo miki labari, ƙasar da take da yawan al'umma kike hulɗa da ita kai tsaye za ki iya zuwa ki ce za ki kai mata hari. To wannan wani irin hulɗa ne kuke yi? Ai babu amfani. To in ta kawo ma kuma in ta kawo ma Najeriya hari dalilin da wa'annan ƙorafe-ƙorafen da aka je aka kai, kenan hulɗar da ake yi na kasuwanci ko da wata ƙasa za ta iya cutar da Najeriya, kenan ba za su iya kare wannan ƙasar ba. Ƙwarai da gaske ba za su iya kare kai Najeriya ba daga wannan ƙasar wadda za ta kawo mata hari. To kaga kenan in ta haka ne, to me amfanin alaƙa da wa'annan? Shi yasa muke ba da shawara ma gwamnatin Najeriya a duba wannan al'amarin kamar yadda masana tsaro suka faɗa. Saboda haka ki janye hulɗar kasuwanci da duk wata hulɗa da Amurka. Jakadanci babu amfani. Me amfani ita Amurka ta kawo jakadanci, ofishin jakadancin ta a Najeriya, ba don ta dinga samun bayanai ba, bayanoni abubuwan da yake faruwa? Ya bata tuntuɓi ainihin ofishin jakadancin ta bata ji labari. Ta nuna kwata-kwata ba ta son labari na ofishin su ma, ba sa son labari, ba sa son labarin ma gwamnatin ƙasar. Suna da ɓoyayyen manufa akan ƙasar. Suna so su zo su mamaye Najeriya, su tatsa arzikinta, su gwamma da tashin hankali. Saboda haka wallahi ba ƙasar da Najeriya za ta kama ba ne a matsayin ƙawa ta kasuwanci ko kuma ta gudanar da wani al'amari na daban. Saboda haka shawarar da muke bayarwa, ki mai da akalarki zuwa wajen Rasha, ki mai da akalarki zuwa ƙasar China, ki mai da akalarki zuwa ƙasar Koriya, ki mai da akalarki zuwa ainihin ƙasar abin nan musulunci ta Iran. Ku ƙulla yarjejeniya, har ta yaƙi ana yi. Kina kamar yadda masana suke cewa da ainihin China da Mexico da Koriya ta Arewa ko da kuma ainihin Russia, kuna Najeriya kina da arzikin da za ku je ku ƙulla hulɗa ta soji wanda duk wanda ya taɓa Najeriya kamar ya taɓa su ne. Wallahi hankalinki Najeriya zai kwanta, hankalin 'yan ƙasa zai kwanta, Amurka ba za ta sake miki barazana ba. Komi ku yanke hulɗa tsakanin ku da ainihi wannan ƙasa, wannan shine mafi alkhairi. Domin Najeriya dan in an ka far mata, duk wasu ƙasashe wanda suke kewaye musulmi a ce Allah shi kyauta. Ɗaya kenan. Sannan ɓangare guda ɗayan zace zai magana akan abin da ya shafi jami'an tsaronmu. Ya ku jami'an tsaro, tun daga na soji, jami'an tsaro na sojin sama, na ainihin sojin ƙasa, na ruwa, da ainihin 'yan sanda, DSS, mobile, ɗan sanda, kai dukkaninsu baki ɗayansu, muna ba ku shawara. Ku ji tsoron Allah, ku san yanayin yadda za ku tafiyar da ƙasar nan. Ko da yaushe ku zanto kuna cikin shiri, ko da yaushe ku zanto kuna sa ido akan masu aikata munanan laifuka, kuma ku zanto kuna taimakon al'umma ku duk kuncin da sun ka shiga, ku zanto ku masu taimakon su ne, ba masu wulaƙantar da al'umma ku ba, masu wulaƙantar da al'umma ba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu.
Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya faru a halin yanzu, wanda mutane da yawa suke ganin cewa tabbas muddin idan ba a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ba, to tabbas wata rana 'yan Najeriya za su tashi suna da na sani dangane da abin da ya faru a yanzu haka. Domin wasu da yawa kokwanto suke a kan cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ma baya tsoro akan wannan lamari na kawo hari. Hakan ne sa mutanen Najeriya su ma suka bayyana cewa ba sa jin tsoro, kuma suna ganin cewa muddin idan aka kawo farmaki Najeriya, to tabbas shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai kare 'yan Najeriya ɗin. To a yanzu haka dai labarin yana ta yawo a kafofin sada zumunta, inda a yanzu haka wasu da yawa ba sa farin ciki dangane da irin yadda aka banzatar da wannan magana. Domin kuwa wasu da yawa suna ganin cewa ya kamata a ce a maida wannan magana mai muhimmanci, domin idan ba haka ba za a zo ana da na sani a nan gaba, domin a koda yaushe za a iya kawo hari ƙasar Najeriya ɗin a lokacin da ba a shirya ba. Hakan ne sa wasu da yawa suke ta tsorata a kan wannan batu. To a yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan Najeriya, me za ka iya cewa dangane da wannan lamari? Haka zalika wanne fata za ka yi kuma wacce shawara za ka ba wa 'yan ƙasar Najeriya a kan wannan al'amari da yake shirin faruwa a halin yanzu na kawo hari Najeriya ɗin? Kai ma kana ɗaya daga cikin waɗanda suke ganin wannan batu comedy ne ba gaske ba ne ba, ko kuma kana ɗaya daga cikin waɗanda kake gani ya kamata a ce a mai da hankali sosai wajen ganin cewa an fitar da wannan matsala daga Najeriya? To mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.